Gaba ɗaya lakcar ranar ba ta yi wa Nihat daɗi ba. Gaba ɗaya wani irin ta take ji ranta a ɓace. Husna ta ce, "Nihat, mu je mu ci abinci, ni dai na fara jin yunwa." A taƙaice ta ce, "Ba na jin yunwa." Husna ta ce, "Haba baby, ki tashi mana. Wai me yake faruwa ne? Gaba ɗaya yau fa kamar ba ke ba. Don Allah ki gaya min me yake faruwa." Nihat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wai har ni mutumin nan zai wa wannan wulaƙancin ya ajiye min mukulli ya wuce." Husna ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Oh, a kan wannan? Wai dama wannan ne ya canja miki mood gaba ɗaya yau? Lallai ma. To wai meye abin damuwa? Kika sani ko barin aikin yayi? Ni na fi tunanin ya ajiye aikin ne. Ba ga shi da kika tambaye shi wa ya barwa motar ya ce masu shi ba? To ai kuwa ya aje aiki." Nihat da ke ta kallon ta ta ce, "Sai ya rasa wanda zai ajiye ma aiki sai ni? Me yasa bai kai ma Abba makullin ba? Salon a yi zaton ni ce na kore shi? Dama babu wanda yake jin magana ta a gidan banda Umma. Kawai so yake ya ƙara ja min baƙin jini a wajen Momi." Husna ta ja tsaki ta ce, "Sai me idan ma ajiye aikin ya yi, ai hakan ke kika fi so, abin da kika so ne ya faru fa. Ƙarƙari su gama surutun su na kwana 2 su yi shiru, sannan a samo wani direba ɗin wanda za ki juya yanda kike so, ba shi kenan ba?" Nihat ta taɓe baki ta miƙe tana harhaɗa kayan karatunta ta ce, "Zan tafi gida." Husna ta ce, "Gida kuma da wuri haka? Ke da na ce miki za mu je guest inn? Su Bil yanzu fa suna can." Kai Nihat, yau da kike gaba ɗaya kike da full control na mota, an bar miki ki yanda kike so. Ga dama shi ne za ki wuce gida da wuri? Haba 'yan mata, ki bari wajen 6 ki koma gida mana. Nihat ta ce, "Ni kawai gida zan tafi, duk raina a ɓace yake." Husna ta juya ido ta ce, "To ai shi kenan, bari in raka ki gun motar." Tare suka isa inda motar yake, Nihat ta ajiye jakarta da kayanta. Kayan karatunta a bayan motar, sannan ta zaga ta shiga driver seat. Husna na tsaye har ta tada motar ta fara tafiya. Nihat na isa gate ɗin gidansu ta yawan mai gadi ya fito da sauri ya buɗe gate ɗin, ta shiga gidan ta yi fakin, sannan ta kashe motar ta sauka. Kallon inda mai gadin yake ta yi, ta ga shi kaɗai ne a wajen, ta nufi cikin gidan ba tare da ta ɗau kayan karatun nata ba. Momi na zaune a falo da Nihal, sai Umma da ke falon ita ma, duk suna kallo. Ta gaida su za ta wuce, Momi ta ce, "Ba ni makullin da kika amsa wajen direba ɗazu." Tsayawa ta yi cike da mamaki tana kallon Momi. Ta ce, "Momi, wa ya ce ni na amshi makullin?" Umma ta ce, "Ato, ni ma dai na ce ba za ki yi haka ba. Amma shi algungumin ya ce kin amshi makullin kuma sun yarda." Nihat ta yi narai-narai da ido ta ce, "A yaushe na amshi makullin a wajen shi? Wallahi Umma sharri ya mun." Momi ta ce, "Ban tambaye ki ba'asi ba. Makulli na ce kawai ki bani. Za kuma mu haɗe a ciki." Nihat ta fashe da kuka ta ce, "Ni wallahi Allah ya isa wannan sharrin da ya min. Allah ya isa tsakanina da shi, munafuki kawai. Ajiye min mukullin fa kawai ya yi." Throw pillow Momi ta ɗauka ta jefa mata shi ta ce, "Tafi ki bani waje. Ga ki nan munafuka, wallahi tun da haka kika zaɓa za mu sa ƙafar wando ɗaya da ke a gidan nan. Kuma daga yau kika sake driving da kanki sai dai ki canja wata uwar ba ni ba." Umma ta ce, "Wai ya kike haka ne Maryam? Shi kenan kai da ɗanka ba za ka ja shi a jiki ba, komai ya faɗa maka sai dai ka ƙaryata shi. Ba za ka goyi bayan shi ba. Me yasa kike fitina bare a nan, bare a kan naki kuma? Wannan wace irin rayuwa ce? Ki bar ta ta yi bayani mana, kin ƙi saboda rashin adalci." A fusace Momi ta ce, "Ba na son bayaninta. Wane bayanin za ta min? Sai ka ce ba ni na haife ta ba ko kuma ban san halinta ba. Wallahi daga ni har ubanki babu mai irin wannan mugun halin naki, don ma ki ji. In har kin ce ke sai Sai dai ki tuƙa kanki, to wallahi ki nemi wata uwar. Kuma ai kin saba cewa a baki makullin, ba wannan ne karo na farko ba. Don haka babu abin da za ki gaya min in yarda. Kuka kawai Nihad take, zuciyarta na suya, ta ajiye makullin motar nan saman kujera ta ce, "Allah ya isa ƙaryar da ya laƙa min, Allah ya isa tsakanina da shi." Tashi Momi ta yi, Nihad na ganin haka ta wuce sama da gudu. Momi ta ce, "Tsaya dai ki min rashin kunya." Miƙewa Umma ta yi ta fita daga falon, tana fita compound ta ƙwalo ma Aminu kira. Ya taho da sauri, ta ce, "Ina direban nan yake?" Mai gadi ya ce ya fita ya ɗan amso abu. Ta ce, "To zai dawo ya same ni." Daga haka ta juya fu ta koma cikin gidan. Nihad ma na shiga ɗakin ta samu kulli ta dinga rusa kuka, ta ɗau wayarta ta yi dialing number Abba. Yana fara ringing ya ɗaga ya ce, "Hello dear, ina meeting, zan kira ki." Ta fashe da kuka ta ce, "Abba, ni dai kawai ka canja direban nan, ba na son ganinsa kuma ba zan iya zama ina kallon shi ba. Kawai ni dai Abba ka sallame shi." Abba ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Me yasa kika ce ya baki mukullin da ya kai ki makaranta?" Nihad ta zaro ido ta ce, "Abba, wallahi sharri ya min, ta ya zan ce ya bani mukulli? Wallahi ƙarya yake min, ni ban ce masa haka ba." Abba ya ce, "Idan na dawo gida za mu yi magana, yanzu muna meeting ne." Daga haka ya katse wayar. Kuka ta dinga yi, ba wanda ya rarrashe ta banda Umma. Wato dawowa gida ya laƙa mata wannan uban sharri, ga shi kowa ya yarda. Lambar Faruk ta yi dialing yana ɗagawa shi ma ta rushe masa da kuka, ya ce, "Lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Yaya, dama Abba ne ya ɗau wani sabon direba. Yaya, tun da ya fara aiki yake laƙa min sharri iri-iri, yana sa Momi na ƙara tsanata. Wai ɗazu ya kai ni makaranta shi ne ya ajiye min mukulli ya yi wucewarsa. Da ya dawo gida shi ne ya je ya ce ma su Abba da Momi ni na ce ya ajiye min mukullin." Faruk ya ce, "To ai halinki ne wannan amsan mukulli a wajen direba ki driving da kanki. Ke kowane direba sai kin samu matsala da shi. Haka Habibu farkon da ya fara aiki a gidan nan. Me yasa ko da yaushe kike da matsala da kowa? Me yasa ita Nihal ba ta ce an mata ba?" Lokaci ɗaya ta haɗiye rai ya ce, "Shi wannan ɗin yaushe ya fara aiki da kika fara samun matsala da shi?" Ƙin cewa komai ta yi, ya ce, "Ki min magana ko in kashe wayata." Murya can ciki-ciki ta ce, "Sallah zan yi." Katse wayar ya yi ta jefar da wayar, wato ba wanda zai goyi bayanta, za ta ɗau mataki. Amma za ta ɗau mataki da kanta. Tana kwance bayan ta yi wanka ta yi sallah wayarta ya fara ringing, ta jawo wayar. Ganin lambar da ke kiranta ta miƙe zaune ta ɗaga, tana ware idanu ta ce, "Shi ne ba ka ce min za ka dawo ba bayan ko jiya mun yi magana?" Ya ce, "Ya kike?" Ta lumshe ido ta ce, "Lafiya ƙalau, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, yaushe za mu haɗu?" "Zan tafi Abuja jibi." Ta ce, "Wai yau kake nufi za mu haɗu?" Ya ce, "To shi kenan tunda ba yau ba." Da sauri ta ce, "No, ba haka nake nufi ba, ina tambayar ka." "Ok, yanzu zan shirya in fito in sha Allah." Ya ce, "A ina za mu haɗu?" Ta ce, "To ka zaɓa." Ya ce mu haɗu a Royal Park. A hankali ta ce, "Ka san fa an canja mana direba." Ya ce, "Oh, yaushe?" Ta ce, "Kwanan nan." Ya ce, "To ba ki fara amfani da sabon direban ba?" Ta taɓe baki ta ce, "A'a, wannan ɗan rainin hankali ne, ba na jin za mu iya sasantawa da shi." Ya ce, "To yanzu ya za mu yi? Saboda ke na sauka a Kano fa." Ta ce, "Yanzu dai mu haɗu a Welcare ne, mu haɗu a Welcare ne, dama zan yi shopping." Ya ce to shi kenan, ba zan iya fita don kawai in je Welcare ba. Kina nufin a tsaye zan gan ki sannan mu rabu? Ta ce, "No please, bayan yau kawai za mu yi tsarin inda za mu dinga haɗuwa." Ba ka ce jibi za ka koma ba? Ya ce, "Ƙarfe nawa za ki yi Welcare ɗin?" Ta ce, "Kawai shiryawa zan yi yanzu." Ya ce, "Direban ne zai kawo ki?" Ta ce, "To ya zan yi?
Shi ɗin zai kawo ni. Dama kuma Abba ya bani kuɗin shopping, kawai dai ban je na yi ba ne har yanzu. Ya ce okay, idan za ki fita ki kira ni. Ta ce to. Daga haka ya katse wayar. Sosai ta ji zuciyarta ya yi sanyi, duk wani ɓacin rai da ke tare da ita ta nema ta rasa. Kawai muryarsa da ta ji. Bayan ta shirya ta fito ta tafi ɓangaren Momi. Tana tsaye a falon ta ce, Abba ya turo min kuɗin shopping, cream ɗina da sabulu sun ƙare. Ina son zan je in siya yanzu. Sai direba ya yi dropping ɗina a can. Momi ta ce gobe Nihal za ta je shopping, za ta koma makaranta, sai ki bari ku tafi tare. Nihal da gabanta ya faɗi ta ce, Momi, ba ni da cream ɗin da zan shafa ne fa, don Allah ki bar ni na je yau. Idan ya so goben sai mu je tare. Ina gama siyan cream ɗin za mu dawo gida. Momi ta ce Allah ya tsare, sannan kuma ki yi masa abin da kika saba. Ki tabbatar tare za ku dawo gidan nan da shi. Nihal dai bata ce komai ba, ta juya ta buɗe ƙofar ɗakin sannan ta fita. Tana fita compound ta ga bata ga direba ba, ta tambayi mai gadi, ya ce yanzun nan ya bar nan ya shiga can ɓangaren su. Ɓangaren nasu ta nufa, ta hango shi zaune saman matattakalar da ke wajen. Waya kare a kunnensa, yana hango ta ya katse wayar kuma ya ƙi kallonta. Ta ƙaraso babu yabo babu fallasa ta ce, idan ka ga dama za ka ajiye ni a Welcare yanzu yanzu. Tana faɗin haka ta juya ta bar wajen. Da ido ya bi ta, sai kuma ya miƙe ya ciro makullin a aljihunsa ya bi bayanta. Tana tsaye a compound ɗin ta kira Aliyu ta sanar masa ga ta nan za ta fito. Bayan ta gama wayar ta ƙarasa ta shiga bayan motar, sai da suka hau saman titi sannan ya ce, kwatance za ki yi. Ta haɗiye rai, kai ko ina sai ka ce sai an maka kwatance, ba ka sani ba sai an maka kwatance, ba ka da Google Map ne? Ya ce ban da shi. Tsaki ta ja, haka ta dinga gwada masa inda za su bi har suka iso Welcare. Parking ya yi a space da ake parking ɗin, ta yi dialing lambar Aliyu. Yana ɗagawa ta ce kana ciki? Waige-waige ta fara jin abin da ya ce, ta ce ni ma ina waje, a ina ka yi parking? Sauke gilas ya yi lokaci ɗaya ta hango shi. Murmushinsa mai kyau ya sakar mata yana kallonta. Za ta katse wayar ya yi saurin cewa dakata, sai ta fasa kashewa tana sauraron sa. Ya ce idan an ɗan ba shi wani abu mu ce ya jira mu a nan, za mu je wajen cin abinci. Ni yunwa nake ji. Rasa abin da za ta ce masa ta yi don ta ce ma Momi ba za ta daɗe ba. Can ta saci kallon Khalil ta ga idonsa a kan Aliyu yake, ko ƙiftawa ba ya yi. Duk da gilas ɗin da ke a ɗage yake kuma tinted ne mai duhu can, ba mai duhu can ba. A ranta ta ce wannan ma ya yi kama da wanda zai amshi abu idan an ba shi. Buɗe motar ta yi ta sauka ta nufi inda Aliyu yake. Shi dai Khalil bai daina kallon Aliyu ba, kamar ya ga wani halitta na daban. Tana ƙarasawa gun motar Aliyu da ke ta kallonta, can ƙasan zuciyarsa ya ce, wow baby, kin ƙara kyau fa, ki gaya min meye sirrin? Ta yi masa murmushi wanda har dimple ɗinta sai da ya lotsa. Sauke idonsa ya ƙasa, can ya zaro $100 a aljihunsa ya ce in ba shi wannan. A ba shi wannan, ya ce jira mu a nan. Tana kallon kuɗin ta ce to ka san dai ba wai mun saba da shi ba ne, sannan ba shi da kirki fa wallahi. Aliyu ya ce kuɗi ne ba ki fara ba shi ba shi ya sa ba ku saba ba. Yana ganin wannan yanzu. Yanzu za ki ga kun dawo kun daidaita kun saba. Buɗe motar ya fito yana tafiya a hankali ya nufi motar. Nihal ta bi shi da kallo. Waige-waige Khalil ya fara yi da sauri yana tunanin ko da wata hanya kafin Aliyu ya ƙaraso gun motar. Lokaci ɗaya kawai ya yi locking motar kafin ya iso. Aliyu na ƙarasowa ya buɗe motar ya ji a kulle. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar ya yi, Khalil ya kau da kai duk da Aliyu ba ganinsa yake ba. Sau biyu Aliyu na ƙwanƙwasawa kafin ya ɗaga kai ya kalli Nihad. Ta buɗa masa hannu alamar na gaya ma.
Mamaki ne ya cika Aliyu, ya dinga kallon motar. Can ya sake ƙwanƙwasa gilas ɗin. Ta ce, "Diya, ka rabu da shi kawai, ka bar wajen. Ba na ce maka ɗan iskan yaro ba ne?" Aliyu da ransa ya gama ɓaci ya ce, "Wa yake tunani yake shi wani ne da ba za a iya biyansa ba? Da me yake taƙama? Waye shi? Yana matsayin direba zai kulle mota yana ji ana ƙwanƙwasawa ya ƙi buɗewa, kuma ba wai bai ganni ba ne." Nihad ta ce, "Ai ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin hali irin na yaron nan ba." Aliyu ya ce, "Kin ga Nihad, idan kika shiga makaranta gobe za mu haɗu. Ba zan iya tsayawa a nan ba. Mood ɗina gaba ɗaya ya ɓaci. Wannan ba a taɓa ci min fuska irin yadda wannan gayen ya yi min ba, don haka kawai tafiya zan yi." Nihad ta yi shiru tana kallon sa, duk jikinta ya yi mugun sanyi. Don kana ganin sa ka san ransa ya yi mugun ɓaci da gaske. Tafiya ya fara yi kawai ya koma gun motarsa ya shiga ya tada ya yi zoom up. Da ido Khalil ya bi shi har ya hau saman titi. Nihad ta dinga kallon motar tana ji kamar ta rushe da kuka ko za ta ji sauƙi a ranta. Mutumin da ta yi wata da watanni ba ta gani ba shi ne wannan direban zai ɓata ma rai har ya tafi. Ta fi minti 2 tsaye kawai kallon motar take da wani irin tunani yana yawo a zuciyarta. Ga wani ƙullutun baƙin ciki da ya tokare mata a maƙogwaro saboda baƙin ciki da takaici. A duk abubuwan da yake mata ba ta jin akwai wanda ya mata ciwo ya taɓa ta har ƙarshen zuciya a ƙasan zuciyarta irin wannan. Ta yi ƙoƙarin kar ta yi kuka domin har idonta ya cicciko, ƙiris ya rage ta fashe da kuka a wajen. Khalil da ke ta kallon duk yanayin reaction ɗinta ya shafa kansa, sai kuma ya sauke gilas ɗin ya ce, "Na ga kamar kin fasa siyayyan kuma ga hadari, ni kuma ba na tuƙi cikin ruwa, ko in ba ki makullin in yi tafiyata?" Wani matsiyacin shegen kallo ta yi masa, ta buɗe back seat ta shige motar ta kulle ta da ƙarfi tana ƙara danne kukan da ke cinta. Tada motar ya yi reverse ya ɗau hanyar gida. Har suka isa gida Nihad danne kukanta take. Bayan ya yi fakin ta buɗe motar ta sauka ta tafi gun driver seat. Ta tsaya tana nuna shi da yatsa tana huci ta ce, "Sai ka yi da na sanin abin da ka yi min yau wallahi, kuma ni ce sanadin barin ka gidan nan, banza mahaukaci kawai talaka." Kashe motar ya sauka yana kallon ta ya ƙara mata kunne gab ya ce, "Kamar kina magana." Da wani baƙin ciki ya mamaye ta, ba ta san sanda ta cakumo kwalarsa ba, duk da uban tsayinsa da tsaurin idonta sai da ta ga haka. Tana jijjiga shi da duk ƙarfinta haɗe da ƙunduma masa wani mummunan zagi. Mai gadi da ke ganin komai ya ƙaraso da gudu, jikinsa na ɓari ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi." Khalil dai kallon ta kawai yake baya ko ƙiftawa. Cikin nutsuwa ya ce, "Cika ni." Ta buga wani uban tsawa tana dunkure masa goshi ta ce, "An ƙi a cika ka ɗin. Ka yi uban da za ka yi in gani. Kai har ka isa kana aiki a ƙarƙashinmu kana matsayin direban gidanmu ka dinga kawo min raini? Ni ce za ka raina? Ka san wa ka wulaƙanta ɗazu kuwa? To wallahi ko kaf zuri'arka za a siyar da su. Idan har Aliyu ya ɗaure ka, kuɗin da za a siye su ba zai yi belinka ba." Nihal ta fito cikin gidan da ƙawarta za ta mata rakiya. Ganin abin da ke faruwa ta ƙaraso da sauri za ta janye Nihad ta ce, "Nihad, me ya haka? Me yake yi haka? Ba ki da kunya ne? Me wannan kike yi?" Nihad na huci ta bangaje ta a fusace ta ce, "Eh, ban da shi, sai ki ara min naki ke mai shi. A kan matsiyacin nan za ki ce min ba ni da kunya? Kin san abin da ya yi mini ne?" Nihal na kallon Khalil cike da damuwa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Yana warware rigarsa da Nihad ta cukwikwiye ya ce, "Ba komai. Fita za ki yi ne?" Nihal dai duk jikinta ya yi sanyi ta kasa cewa komai. Ya ce, "Ko ba fita za ki yi ba?" Ta ce, "A'a ƙawata, zan raka bakin titi." Ya kalli ƙawarta ta da ke tsaye ita ma tana kallon abin mamaki ya ce, "Okay."
Ya ce, "To ta hau sai na ajiye ta a gida. Zan jira ta a waje." Yana faɗin haka ya koma motar ya tada ya bar wajen. Mai gadi ya tafi da sauri ya buɗe gate. Nihad ba ta san sanda ta fashe da kuka ba, da hanzari ta shige cikin gida tana kuka.